Haka aka yi wasan yau, kamar gobe sai mu ce marka marka. Da ƙwallo 5 Liverpool ta samu maki 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Ajax su ma sun harba musu 5G wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea abin duba. Estevao ya ci ƙwallo ta farko a kofin zakaran nahiyar Turai, lissafin ya tafi wa nasarar samun maki 3. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta doke Juventus a filin wasa na Santiago Bernabeu da ci ɗaya mai ban haushi. Ba kullum ake kwana a gada ba, wata rana sai labari Kylian Mbappe bai ci ƙwallo ba. Wa Jude Bellingham ya samu musu da ƙwallo ɗaya, wannan sai ba su maki ukun kasancewa da nasara kaso 100 cikin 100 na duka wasannin da suka doka a bana a gasar kofin zakarin nahiyar Turai abin kallo. An yi rabon maki Monaco da Tottenham, Athletic Club ta samu maki 3. Kafin a tafi hutun rabin lokaci Bayern tana cin ƙwallo uku, bayan an da sun harba musu Fuji Club Brugge sun yi rashin nasara. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Qarabag za ta sako ƙasa daga lissafin rashin nasarar wasanta na uku a lissafin ya ƙare, daga nan suka samu maki 3. Harry Kane shi ma yanzu yana da ƙwallo 5 kamar ɗan wasa Kylian Mbappe. An yi rabon maki tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Monaco da Tottenham. Haka dai lissafin wasannin kofin zakarin nahiyar Turai a zagaye na uku mun ga abubuwan. To daga ne sai mun haɗe a comment section, wasannin league zamu dawo mai da hankali. A gasar cin kofin La Liga a kai Clasico, idan mun haɗe a comment section sai mu magantu.